Ƙasar Masar ta ce goyon bayan matakin Trump a kan Gaza da Isra'ila ke yi na zama barazana ga yarjejeniyar da aka cimma. Hamas da wasu ƙasashen Larabawa sun yi tir da kalaman ministan tsaron Isra'ila. Kenya ta sake tura 'yan sandanta ƙasar Haiti. Masar ta ce nuna goyon baya ga kalaman shugaban Amurka Donald Trump na neman a fidda al'ummar Gaza daga zirin babbar barazana ce ga ɗorewar yarjejeniyar zaman lafiya a yankin. Masar da ta jima tana zama mai shiga tsakani a yaƙin na Gaza, ta ce kalaman wasu jami'an gwamnatin Isra'ila ke yi ba zai haifar da komai ba face mayar da hannun agogo baya a yaƙin. Har wa yau Masar ɗin ta ce shirin fitar da Falasɗinawa daga Gaza ya keta dokokin ƙasa da ƙasa, sannan yin hakan take haƙƙin al'ummar Falasɗinawa ne. Shi ma dai babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce duk wani yunƙuri na tilastawa mutane shiga ko korar mutane daga yankunansu da aka mamaye haramtacce ne. Ƙasashen Larabawa da suka hada da Masar da Jordan da ke makwabtaka da Gaza sun ce za su yi aiki da sauran takwarorinsu don sake gina Gaza. Daidai lokacin da ƙungiyar Hamas ke nuna rashin amincewarta da yunkurin Amurka na gyara Gaza ɗin. Mai magana da yawun Hamas Hazim Qasim ya ce kalaman Trump kan Gaza ɗin wani shiri ne na tarwatsa Falasɗinawa, inda ya ce ba za ta saɓu ba don babu inda za su je. Su ma dai Falasɗinawan su nuna rashin amincewarsu kan wannan lamarin bayan da ministan tsaron Isra'ila ya ce ya ba da umarnin fara shirin buɗe hanya ga Falasɗinawan da ke son yin ƙaura don ficewa daga zirin. A cewar ministan, shirin zai ba da damar ficewar Falasɗinawan ta dukkanin iyakokin ƙasar, har ma da waɗanda za a fitar da su ta sama ko ma ta ruwa. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin ƙasar Kenya ta sanar da sake tura 'yan sandan ƙasar kimanin 144 zuwa ƙasar Haiti domin tallafawa wajen maido da tsaro a ƙasar da ta shafa tsawon lokaci tana fuskantar tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyin 'yan daba. Ministan cikin gidan Kenya ne ya tabbatar da hakan a wannan Alhamis ɗin ga kamfanin dillancin labarai na AFP, inda ya ce yanzu haka 'yan sandan Kenya da ke Haiti sun haura 700. Tun a shekarar 2023 ƙarƙashin wani shiri na wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ne Kenya ta fara aikewa da jami'anta don yin aiki a Haiti. To sai dai 'yan sandan na fuskantar ƙalubale, inda a farkon wannan shekarar babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ana buƙatar ƙarin taimakon jami'ai. Aƙalla ana neman samun 'yan sanda 2,500 domin taimakawa a yaƙin da 'yan daba a ƙasar, wanda har yanzu ba a kai ga samun korabi ba. Sojojin gwamnati a Sudan sun kaddamar da wani sabon farmaki a ƙoƙarinsu na mayar da yankunan birnin Khartoum ƙarƙashin ikonsu. A cewar sanarwar da suka fida bayan kwashe makonni ana gwabza gumurzu, sun ƙwace wasu yankuna da dama a birnin daga hannun sojojin RSF. Wata majiya ta sojojin ta ce dakarun na gwamnati na ƙara tunkarar yankunan da sojojin Muhammad Hamdan Daglo suka kafa shinge. Ko a makon da ya gabata shugaban sojojin sa kai na RSF ɗin ya bayyana irin koma bayan da suke samu a yaƙin da suke gwabzawa da sojojin gwamnati. Rikicin shugabanci da ya barke a tsakanin ɓangarorin biyu tun a watan Afrilun shekarar 2023 ya zuwa yanzu ya yi sanadiyar salwantar rayukan dubban fararen hula tare da raba wasu da matsugunansu. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Abdulrahman, gare ka.
A gaida Binta Aliyu Zurmi wacce ta fasara ta kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na yau, za cewar a Ghana jama'a na ci gaba da yin son barka bayan da sabon shugaban ƙasar ya rage kuɗin kujera na aikin haji. A Nijar gwamnatin ta farfaɗo da kamfanin sarrafa takin zamani domin taimakawa manoma.
Shugaban ƙasar Jamus kuma Frank Walter Steinmeier ya isa a yankin Gabas Tsakiya da nufin ƙara samun hanyoyin cimma tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Gaza. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko ba mu soma da jigon rahotannin. Madalla, a wani abin da ke zama na bazata, gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da cewar yanzu haka wasu daga cikin ƙasashe na ƙawance na Sahel sun fara tuntuɓa da nufin sake komawa cikin gamayyar ƙasashen na ECOWAS. Wannan bayani dai ya fito ne daga bakin kakakin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce nan gaba shugaban Najeriya kana shugaban ƙungiyar ECOWAS zai yi bayani a kan wannan batu a wajen wani taron ƙungiyar da za a yi. Kuma daga Abuja wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Duk da cewa dai an kai ga rushe auren zoben, har ma an nisa cikin batu na kwashe kaya. Daga dukkanin alamu har yanzu da sauran sha'awa a tsakanin ƙasashe na ƙawancen Sahel da 'yan uwansu da ke ECOWAS ta gamayya ta yammacin Afirka. Kuma Abuja ta ce ta samu tuntuɓa bisa yiwuwar sake koma ECOWAS ɗin a ɓangaren wasu cikin ƙasashe na ƙawancen Sahel. Duk da cewa dai fadar gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta ambato suna na ƙasa da kila ma nisa ta tuntuɓar a halin yanzu ba. Kakakin fadar Sunday Dare ya ce ana shirin buɗe tattaunawa da kila ɗaukar matsayi a wurin wani babban taro na ƙasashen Afirka da ake shirin a gudanar makonni 2 da ke tafi.
President Bola Ahmed Tinubu is also the chairman of ECOWAS.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai shine shugaba na ƙungiyar ƙasashen ECOWAS. Kuma kaga yadda yake tafi da harkoki na ƙungiyar a shekaru 2 da suka gabata. An fuskanci juye-juyen mulki, amma kuma kaga yadda yake tafi da sha'ani na ƙasashen. Har ta kai ma an baiwa ƙasashen guda uku ƙarin watanni guda 6 domin sake tunanin da sake koma ECOWAS. Mun san wa'adin 29 ga watan Janairu ya shuɗe, kuma mun san an kusa kammala shiri na ficewarsu. To sai dai kuma yanzu haka ɗaya ko biyu a cikin ƙasashen na neman dawowa su ci mola ta sabon wa'adin kan hanyar sake koma ECOWAS. Kuma ina jin a lokacin wannan taro na ƙasashen Afirka, shugaba Tinubu zai yi jawabi. Kuma mun san su ma ƙasashen za su kasance a wurin wannan taro. A saboda haka za a buɗe sabuwar tattaunawa, kuma taron da ke da muhimmancin gaske.
So it's a very key meeting.
Kuma ya zuwa ina ake shiri a kai a ƙoƙari na sabo na zawarcin dai ita kan tafi cewa dai na zama alamu na gaza diplomasiya, a faɗar Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke zama ƙwararre a siyasar yankin.
A duk da akwai yarjejeniya cewa ba alamunta da juyin mulki ba, to amma bai kamata a ce tun da farko ma an ɗauki wannan mataki na a ce an ba su sati 2 ba ko su janye ko a far musu da yaƙi. Da haka ba abun mamaki ba ne inda har an yi amfani da diflomasiya da siyasa a ga an samu warware wannan matsalar. Kowanne sai ya sako daga matakin da ya ɗauka. Ta ECOWAS sai ta yadda ta karɓi wa'annan ƙasashe gwamnatocinsu cewa lamarinsu ne na cikin gida, don haka za a ci gaba da su. A yi misali, a baya ƙasar Morocco, wacce da ita ce aka kafa ƙungiyar haɗin kan Afirka wato OAU, ta taɓa fita kuma daga baya ta dawo. Indonesia ma ta taɓa fita daga cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ta dawo.
To sai dai kuma in har ana shirin bari a kwashe daidai, shi kansa shukurin dawar da na shirin aikin sako da ke da girman gaske, a faɗar Dr. Kabiru Sufi da ke shirin cikin batun diplomasiyar.
Akwai abin da wato a nazarce ake ce ma Regional Security Complex, wanda yake nuna cewa gara a zauna tare ɗin, zaman lafiya ɗin da zaman taimakekeniya, musamman saboda wasu abubuwa da ka iya bijirowa kamar tsaro ko ciniki ko kasuwanci, da a ce ana rabe. Idan ana haɗan, akwai abubuwan da akan iya tunkara kuma akan iya magance su. Ba mamaki wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka gani, kuma nan da nan suka yi ƙoƙarin gyara dangantaka ɗin da kuma ƙoƙarin ganin cewa an koma gidan jiya.
Kafin rikicin da an ga misali an isa ƙoƙarin haɗa kan ƙasashen Nijar da na tarayyar Najeriya da wani layin dogo na zamani da ke iya tasiri bisa harkokin ciniki tsakanin ƙasashen da ma ragowar sassa na duniya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To dangane da wannan kome na bazata da wasu ƙasashen na yankin Sahel ke son yi cikin ƙungiyar ECOWAS. Ta wayar tarho na tattauna da Dr. Abba Sidik, ɗan jarida kana marubuci, wanda ke yin sharhi a kan yankin na Sahel da ke zaune a birnin Paris na ƙasar Faransa.
Domin jin yadda yake kallon wannan batu.
Eh, lalle wannan abu ya kawo mamaki, saboda yadda su ƙasashen AES suka nuna kuzari cewa sai an huta, ba a karɓar lallashi da aka yi, ba yi tsammani ba kaɗan fiye da sati guda kuma za su dawo su ce sai an tafi an zamna fage, an zanzamna an ga yadda za su dawo. Saboda lokacin da aka yi taro na Disamba a Abuja, an ce an ba da wata 6. Ƙasashen Sahel sun fito sun ce ai wannan wata 6 ma da aka ba da wani niyyar cuta ne, ana so a cuce su ne, a kwantar da hankalinsu kuma a musu wani lauje daga ƙasa. To da yake sun fito sun yi irin wannan maganu ganu kuma sun sa mutane sun fito sun karɓi har da murna ma fitar da aka yi daga ECOWAS. Lalle wannan abu yana bada mamaki, amma ka san an ce a siyasa abu mamaki yake yi.
Dr. Abba Sidik, shi me kace ganin sun hango suka yi wa kansu karatun tanatso suka nemi shiri?
Ka san daman duk ƙasa mutanen da suke cewa a yi sulhu, wanda suke cewa suke ba da haƙuri, don sun ga ƙasashen Sahel kin ba su iya rabuwa da ƙasashen da suka zama a ECOWAS. Ka ɗauki ƙasa kamar Niger, yaya kake iya raba Niger da Nigeria? Iyaka boda kilomita 500,000 ke da kwai. Jiha takwas ke da kwai a Niger, cikin jiha takwas kin nan biyar suna hulɗa da Nigeria. Ka ɗauki Mali, ƙasar Mali arzikinta da Senegal da Cote d'Ivoire take. In za ka kawo kaya daga Abidjan take kawo ko Dakar, in za ka hulɗa kaya daga Abidjan ko Dakar take hulɗa. In ka ɗauki Burkina Faso, shi ma kana iya ce haka ne. Burkina Faso hulɗarta, arzikinta da Cote d'Ivoire da Benin da Togo da Ghana take yi.
To amma bayan duk wannan kwaramniya da aka yi ta yi, me amfani? Shin me yasa tun can da farko ba su haƙura ba a tattauna maimakon su fice kuma su dawo bayan ɓata lokaci haka?
Haka ya kamata a yi, kamar mutum da yawa na iya ce an ɓata lokaci. Amma ka san shi abu komin da a ci gaba da rishin gane, a ci gaba da muguwar hanya, komin nisan inda aka ta gwanda a dawo a bi hanya wadda ya kamata.
ECOWAS magana ce ta dokoki na ƙungiya da na ƙasa da na ƙasa, demokuraɗiyya da sauransu. Yawanci waɗannan ƙasashe sojoji ke mulki. Shin kana ga za su ba da kai bori ya hau su yi abin da ake so?
Eh, za a zazzanta. Wannan yana cikin abin da za a zazzanta, saboda in aka dawo ECOWAS dole a zazzanta kan mai da iko ga farar hula.
Waɗannan shugabanni kusan su dukansu sun katsa hudda da Faransa. Faransa kuma tana da hudda da ECOWAS. Ya kake ganin zaman zai kasance kenan idan ma har sun dawo a cikin ECOWAS?
Ka san a yanda aka gani su ƙasashen sun ce baƙin zama da Faransa ba ne. Faransa ta nuna ta yi wani karambani, ka yi karambani lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasashen. Kuma ta nuna musu kaman rishin daraja, ta so ta nuna kaman tana kallon su daga sama. To wannan duka in Faransa aka samu hulɗa aka yi magana da Faransa ma, kaga banda in ba Niger ba sauran ƙasashe ko da yake sun ɓata da Faransa ba su cire hulɗa ba. Akwai jakadan Faransa a Burkina Faso, akwai jakadan Faransa a Bamako, a Niger ne kurin babu. Kenan tsakanin da Faransa ma akwai hulɗa, kenan yana da Faransar ma a yi magana a ga menene.
Dr. Abba Sidik kenan, ɗan jarida kana kuma marubuci da ke yin sharhi akan al'amura na yankin Sahel da ke zaune a birnin Paris na ƙasar Faransa, wanda kuma shine cikamakin jigon rahotannin. A Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC ta bayyana cewar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ba ƙaramin aiki ne ba, saboda yana cike da ƙalubale. Hukumar ta ce duk da ƙoƙarin da take yi, har yanzu ana gaza hukunta wasu manyan jami'an gwamnati da ke da hannu a badakalar ta cin hanci. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Hukumar ta ICPC mai zaman kanta da aka kafa a shekara ta 2000 ta ce aikin na yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya aiki ne mai cike da ƙalubale na ha maza ha mata, bisa la'akari da yadda masu ta'adar ta cin hanci da rashawar ba su da alamun za su saurara, balle ma a ce su daina. Hukumar ta ƙara da cewa salo-salon cin hanci da rashawar, musamman ma tsakankanin manya da ƙananan jami'an gwamnati, na da yawa, da suka haɗa da ko dai a yi zulaƙen kuɗaɗen kwangila ko kuma a yi ta maimaita biyan kuɗaɗen kwangilar aiki ɗaya tilo sau shurin masaki, ba kuma tare da an ga aikin a ƙasa ba. LCM Wata 'yar jihar Edo ce, jihar da ta dakatar da babban attorney general kuma kwamishinan shari'ar ta a jiya sakamakon zargin sama da faɗin kuɗaɗe masu yawa.
Nigeria, like many other countries, face challenges with corruption.
Ta ce Najeriya, kamar sauran wasu ƙasashe, na fama da matsalar cin hanci da rashawa da ta yi katutu kusan ko'ina, sai dai kuma jama'ar ƙasar da alamu suna ɗaukar matakin sauyi don kakkaɓe ta'adar, kuma ƙungiyoyin sa kai da dama na ƙoƙari kan haka da kuma ke da ƙalubale matuƙa.
It's often deeply rooted in various sectors, very deeply rooted. However, the important thing is that the country is also full of people that are working tirelessly towards transparency and accountability. So it's a long, tedious journey.
Matsalar da ta cin hanci a Najeriya matsala ce da ta yi katutu a tsokin 'yan ƙasar da kuma ke buƙatar tallafin kowa domin shawo kanta ta yadda za a fara ganin ci gaba a ayyukan raya ƙasa, in ji ICPC. ICPC ɗin dai ta nuna cewar a yanzu ta fara aikin haɗa hannu da ƙarfe da wasu ƙasashen Afirka don tunkara aikin ganowar kuɗaɗen haram da masu halayyar ta cin hanci da rashawa suka sace daga nahiyar suka kuma kai ɓoyo a Turai da Amurka. Akwai dai misalin manyan ayyukan kwangiloli 1,500 da ICPC ɗin ta ce ta gano an ba da su a sassan Najeriya da kuma ke cike da zulaƙen kuɗi har naira biliyan 29 da miliyan 700, wadda kuma ta kwato su. Ta kuma ce yanzu ta karɓi ƙorafe-ƙorafen jama'ar Najeriya kimanin 851, inda ta bincika 95 daga ciki tare kuma da miƙa 72 gaban kotu. Ga dai wasu 'yan Najeriya da suka yi tsokaci kan yadda cin hanci da rashawa suka yi katutu a ƙasar.
Of course, there's a corruption in Nigeria.
Wannan wani ne da ake kira Papa ke cewar lalle ana fama da cin hanci da rashawa, musamman ma jami'an gwamnati da kan kwashe kuɗaɗen ayyukan raya ƙasa.
If you see the private something, they will use it directly to their own service interest. They will carry that money, use am.
Wannan sunanta Mary.
Nigeria is a corrupt country because it's corrupt from the roots.
Mary ta ce Najeriya na fama da cin hanci da rashawa tsawon lokaci, kuma kowannenmu na da rawar da zai taka wajen samun sauƙi.
It takes for me and you to change Nigeria, not just our leaders. Because everybody takes for me and you to change Nigeria, not just our leaders.
Kowa kansa ya sani, babu tausayi, don haka muna girbar abin da muke shukawa.
Because everybody's for himself. We lack empathy, we lack compassion for each other. So
Alƙalma dai sun nuna cewar Najeriya da ke ta 120 cikin ƙasashen duniya 140 da korarsu ta yi kuka kan katutun cin hanci da rashawa tare su kimanin dala biliyan 550 ga 'yancin hanci da rashawa ɗin da ke ƙasar cikin shekaru 60 tun bayan samun 'yancin kai. Ko da EFCC ma sai da ta nuna ta kwato kuɗaɗen haram daga hannayen jama'a har dala miliyan 750 a shekarar 2021. Najeriya dai kan rasa dala biliyan 18 a duk shekara sakamakon cin hanci da rashawa. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To a ƙasar Ghana yanzu haka jama'a na ci gaba da mayar da martani bayan da sabon shugaban ƙasar John Mahama ya rage farashin kuɗin aikin haji. Kuma daga birnin Accra wakilarmu Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana da wannan rahoto.
Rangwamen da aka samu wani mataki ne da zai ƙara faɗaɗa yawan adadin al'umma maniyyata, sai dai kamun isowa wannan gabar koya lamura suke ne, inda kuma na samu bayani daga Alhaji Papa Angola, ɗaya a cikin masu gani sai mun faɗa domin a ji dan gyara na ayyukan hajjin a Ghana.
Shugaban ƙasa ya nemi sanin cewa tsofin gwamnati nawa suka bar aikin hajjinsu, ba ba shi labarin gaskiya ba cewa sun karɓi $6,250, a sidance suka karɓi 75,000 Ghana cedis. To kan haka tsofin gwamnati mulkin shi ya kare. A wannan lokaci an gaya da sabon shugaban kasa mai ci yau cewa an karɓi $4,500. Shi ma ya ce in ya zo kan mulki dai rage $1,000, ya karɓi $3,500.
The task force has
Wannan dai muryar Honorable Collins Dauda kenan, jagoran kwamitin aikin hajjin, inda yake bayyana gagarumin rangwame a farashin hajjin na bana.
Upon the advice of the president, the fare for the 2025 Hajj has been set at 62.
Ya ce bisa ga shawarar shugaban kasa mun tsaida farashin hajjin shekarar 2025 akan CD 62,000, wanda kwatankwaci ne da dalar Amurka 4,130 akan canjin kowane dala ɗaya.
A CD 15.
At an exchange rate of 15 cedis to a dollar.
Bisa nazari daga ci gaban bayanin Honorable Collins Dauda na cewa
This certainly represents a substantial decrease of approximately 2,000.
Hakan na tabbatar da an yi rangwamen akalla dalar Amurka 2,000. Sanin kowa ne cewar canjin kuɗi so tari.